Kusancin Allah subhanahu wata'ala da bawa ya wuce kusancin uba da ɗansa, ya wuce kusancin uwa da ɗanta, kamar yadda ya wuce kusancin ɗan uwa da ɗan uwa. Kar ka taɓa zaton kana da wani makusanci wanda yake danginka ne, kai iyalinsa ne, wanda ya zame maka dole, ka zame masa dole sama da Ubangijinka. Ubangiji ya zame maka dole kasancewar ya halicce ka, ya samar da kai don ka bauta masa. Haƙƙin bauta masa wajibi ne a kanka. Kai kuma Ubangiji ya wajabtawa kansa yi maka rahama da jin ƙai a duk lokacin da kake buƙatar hakan, ka sani ko baka sani ba. Rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala ta yalwaci mumini da kafiri, ta yalwaci mutum, aljan, mai rai da mara rai. Allah yana cewa wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamata ta yalwaci komai da komai. Amma akwai rahama keɓantacciya bayan wannan, wacce Allah ya keɓance ta ga salihan bayi waɗanda suke tsoronsa, suke bautarsa dare da rana. Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale a can a aikin hajji, yayin da yake gudanar da wata muhadara ga mata waɗanda suka halarci aikin hajji, ya kwaɗaitar da su akan muhimmancin addu'o'i waɗanda suka zo a sunna, waɗanda manzon Allah ya faɗa Alƙur'ani, da kuma waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallama yayi. Malam ya bayyana musu cewa idan ka shiga matsi, idan ka shiga wani hali, babu wanda zai iya fitar da kai daga wannan matsin irin Ubangiji. Bawa kwaso da yawa in ka gaya mai matsalolinka, kunyata ka yake, tozarta ka yake, kawai zai ji kokenka ne, asirin ka tonu, ba tare da ya iya share maka hawayenka ba. Sabanin Ubangiji subhanahu wataala, wanda a koda yaushe yana jin kukanka, yana share maka hawayenka. Yayin da yake waɗannan jawabai, malam ya ba da labarin wata budurwa wacce ta kai masa kukan cewar a jami'a an kafe admission, ta samu karatu a cikin jami'a, amma matsalar ba ta da kuɗin da za ta biya na registration ta ci gaba da karatu. Yayin da ta nemi hakan ba ta samu ba ta hanya mai kyau, sai hakan ya kai ta ga matsuwa ga wani daga cikin shashashai na ko dai mahukuntan wannan makarantar ko wani wanda yake da wadata, ya yaudare ta, ya yi lalata da ita, sannan ya biya mata wannan buƙata ɗin. Malam ya yi magana akan matsalar da muke ciki a ƙasar mu Najeriya, matsalar tsaro, a inda malam ɗin yake ganin su kansu jami'an tsaro fa suna iya bakin ƙoƙarin su, sai dai fa halin da muke ciki sakaci ne na addu'a da dai wasu kalamai masu matuƙar fa'ida, masu matuƙar tsada, waɗanda ya kamata a tsaya a saurare su, waɗanda Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale ya jefa ga mata yayin da suke gudanar da aikin hajji.
Addu'ar da tafi ita ce wacce ta zo a cikin Alƙur'ani. Misali kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, kuma Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Kamar irin su rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wallahi da zaka yi tayi baka roki komai ba, to Allah zai baka duk abin da kake so, ya kuma ma tsare ka daga dukkan abin da baka so, kuma ka fi wanda ma ya ringa lissafo buƙatar tasa. Saboda duk abin da kake so ka roƙa yana cikin hasanatan ɗin nan. Sannan da ka iya amanar rasulu, kun ga a ƙarshen amanar rasulu akwai rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala qaumil kafirin. Kai ta maimaita amanar rasulu, to kafi wanda ya tsaya ya ta kera addu'arsa tasa da kansa. Amma fa halal ne fa kai addu'ar ka din da kanka. Sannan bayan addu'o'in Qur'ani akwai addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan dan yi mana sharhin kaɗan daga cikin su. Akwai waɗansu asraru a cikin addu'o'in, na san wasu kun san su, wasu kuma hankalinku baya kaiwa zuwa gare su. Zan dan fasa mana kaɗan. Akwai abu mai mahimmanci ga tsakanin bawa da Ubangiji da bawansa. Kun ga Qur'anin nan ba an saukar da shi don ya shiryar da mu ba? To wataƙila akwai wanda ya taɓa shiga cikin wani matsanancin yanayi, sai ya karanta wani abu na cikin Alƙur'ani, sai Allah ya yaye masa. To in dai ka taɓa jarrabawa Allah ya yi maka haka, to ka sake jarrabawa, la'alla Ubangiji zai ƙara maka haka. Amma abin da ba a yarda da shi ba, ka ɗora mutane akai ka ce in an yi kaza ana kaza, to shi ne ka zo da bid'a, ka sunnanta. Amma ka ba da labari, wallahi wata ran na shiga damuwa da na karanta amanar rasul ko da na karanta kaza sai Allah ya yaye min, wannan ba laifi ba ne. To ina ba da shawara, idan za ka roƙi Allah a irin wannan rintsin temperature ko in za ka roƙi Allah a irin wannan rintsin, ka fara da roƙon Allah tukuna ya tsare ka daga masifar mutuwa. Domin wallahi komai walintakarka in an zo mutuwa akwai garari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama, Amma ta yake la ilaha illallah ala inna lil mauti la sakarat. Ku roƙi Allah ya tsare ku daga masifar mutuwa. Abu na biyu, in mun mutu akwai kwanciyar kabari, ba wanda za a ƙyale wa ita, ko kuraye ne suka cinye mutum sai Allah ya bayyanar da shi a yanayin kabari an masa tambaya. Mu roƙi Allah in mun zo kabari, Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana, ya sanyaya mana, ya raba mu da ƙishirwar kabari. Ya sanyaya mana kuma ya sauƙaƙa mana mu iya amsa tambayoyin mala'iku a cikin kabari. Sannan akwai gararin tashin alkiyama, tsayuwa a gaban Ubangiji, karɓar littafi, auna ayyuka, karɓar wa mutane haƙƙinsu da ba su, huta siraɗi. Kun ga wannan abubuwan, ku roƙi Allah ya sa mu ci wannan jarabawar. Sannan akwai batun shiga aljanna, ku roƙi Allah aljanna. Dan Allah kan ka roƙi komai na duniya, ka roƙa wa kanka wannan, ka roƙa wa iyayenka, ka roƙa wa malamanka, ka roƙa wa ‘'ya'yanka da ƙannanka da aminanka. Wannan shine babban abin da ya fi dacewa ka roƙa tukuna. Sannan daga baya kuma ba laifi duk wani alheri na duniya da ka sani ka gan shi, to Allah ne yake ba da shi, ka roƙa kuma zai iya baka. Ba wani abu wanda ba na Allah ba, sai dai abin da a al'adance Allah ya saka hanyar samu. Kamar yanzu ke ba za ki zo ki ce Allah ya sa in zama shugabar ƙasar Najeriya ba, ke ma kin san biki adalci. Ba wai don Allah ba zai iya baki ba ne, saboda ba haka tsarin yake ba, ba haka Allah ya rubuta ana yi. Ko Allah ya sa in zama ni ce zan dinga tashi sama, ai dan adam baya tashi sama. Misalai daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi jama'a. Na ɗaya akwai Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal. Allah ina roƙonka aljanna da dukkan aiki ko magana da in an yi za a shiga aljanna. Allah ina neman ka tsare ni daga wuta, ka tsare ni daga dukkan aikin da in an yi ko maganar da in an faɗa za a shiga wuta. Kun ga wannan tana da muhimmanci. Da irin su Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allah ina roƙonka shiriya, Allah ina roƙonka taqwa, Allah ina roƙonka kamewa, Allah ina roƙonka wadata. Wayannan abubuwan da ba dan zafi yanzu ba da mun yi fashin bakin su, ku gane cewa rayuwar mu gaba ɗaya ta tattara ta duniya da lahira akan wannan. Shiriya ta duniya, Allah ma ya baka damar yin hanyar da in kai zaka ci nasara. Shiriya ta lahira kuma Allah ya ɗora ka akan tafarkin shiryayyu wanda in ka bi shi zaka shiga aljanna. Takawa kuma wai komai ilimin kan Allah bai haɗa maka da takawa ba sai ka gama ilimin naka ka sha wahalar duniya da lahira. Amma Allah ya haɗa maka da takawa, ko da ilimin ba shi da tarin yawa, sai ka ga ku ne na farko ma a cikin masu shiga aljanna. Kamewa kuma shine in Allah ya azurta ka da kamewa ba ka taɓa wulaƙanta ba a duniya. To amma fa duk kamewa ka in kana fama da talauci da yau, zaka iya kamewa? Dole in ka fito a ƙasƙanci sai ka je ka roƙi wani ya wulaƙanta ka. To sai ka roƙi wadatar, sai ya zama Allah da kansa zai dinga baka. In an tashi allocation naka na musamman za a baka, ka zama autonomous, kana zaman kanka. Amma in Allah ya rubuta sai an bi ta wajen wane da wane, wallahi sai ka je ka ƙasƙanta ka wulaƙanta, wata ran ma sai an sa ka saɓa wa Allah kafin ka samu. Muna gani mun gani. Lecturer ne ni, na taɓa lokacin da yarinya ta zo min tana kuka, an saka deadline na rufe registration. Ta ce sai da ta je ta yi saɓan Allah ta samu kuɗin da za ta yi registration. Babanta ya mutu, babata ba ta da abin da za ta bata. Akwai rashin da ya kai wannan? Dan Allah akwai rashin da ya kai wannan? Kuma a daidai lokacin zuciyar ta rufe, wanda ko kai ne a wannan yanayin sai Allah ya tsira da kai zaka tsira. To ku rinka roƙa wa ‘'ya'yanku kuma wannan addu'ar. Kuma dan Allah jama'a kan mu dinga dogara da cewa mun iya tarbiyya, komai iyawan mu mu roƙi Allah ya riƙa mana. Domin yanzu ruwan rubutu ya haɗu da na giya, ba a tantancewa. A da ‘'ya'yan ‘yan iska ne kaɗai suke zama ‘yan iska, a yau kuma zamani ya rikice kawai waɗanda suke zama ba ‘yan iska ba wanda Allah ya shiga lamarinsu. To ka roƙi Allah ya sa ka a cikin waɗanda zai shiga lamarin nasu. Kun gane ko? A mai da hankali wajen roƙon Allah. Sannan jama'a, ƙasarmu ta taɓarɓare, komai ya rikice. Hatta shugabannin wallahi ba jin daɗin wasu abubuwan suke. Akwai abin da an riƙe ta nan, an rufe ta nan, amma saboda sakacinmu da muka yi tun asali da kuma ganganci na wasu daga cikinmu ya sa al'amuran sun caɓe, tattalin arzikin ya yi damalmalewar da ba a san da irin yanayin abu ba. Kun san a da duk wanda ya shekaru iri na shekara 40, Ya taso ya tarar da in an yi miyar dage-dage sai ta yi kwana 7 bata lalace. Na san duk iyayena a nan da kuma waɗanda suka kai shekaru na sun san da wannan. Amma a yanzu in matanmu suka yi miya sai an sa a firij, shi ma kwana 2 3 ba a sa ba ta lalace. Hatta a iya cikin gidanmu ma ku duba yadda al'amura su. Da sai ka ga an ɗora abinci, an yi komai, an bar gida ba ƙyaure, ba ƙofa, ba komai. To amma yanzu ku duba da ƙyauren da ƙofar da security da bulletproof ɗin, amma bandit za su hauro su kama mutum su tasa shi kamar sa su yi gaba da shi. A yi awa kaza ana operation, kuma ƙarshe jami'in tsaro ɗaya ma bai iya zuwa ba. Kuma wallahi in kana zaton jami'an tsaro ba sa ƙoƙari, ka je so ɗaya a gaya maka irin ƙoƙarin da suke, sai ka tausaya musu, sai ka zuban musu da hawaye. Amma duka ƙoƙarin has gone in vain saboda Allah ya jarrabe mu muna cikin jarabawa. To amma akwai hanya ɗaya mafita, shine idan irin ku, musamman marasa zunubi a cikin ku, suka roƙi Allah ya yaye. Kun ga yanzu ga zaɓe ya taho a ƙasar mu. Mai kuɗi ne kaɗai zai iya tsayawa takara. Mun ƙalubalanci kowa a Najeriya nan ya gaya mana inda talaka zai iya fitowa takara ya ci. 'Yan delegate ma kaɗai sun ishe ka. Su ma kuma delegate ɗin kakkai ta zagin su, rayuwa ce ta buƙatar da su ta kai in mutum bai haɗa balance a yanzu ba magani yake kamar ya gama taɓewa. Ga ƙarancin karatunmu na addini. To yanzu an wayi gari wanda duk zai shiga ba wai burinsa ya ceto ka ba, in ma ya gaya maka buƙatarsa ce a gabanka. To mu roƙi Allah.
To fa ƴan uwa, wannan nasiha ce da aka rubuta da tawadar zinari. Waɗannan kalmomi ne masu tsada, babu shakka duk wanda ya ɗauke su ya amfani da su ba zai taɓa yin nadama ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimake mu ya amsa mana addu'o'in mu, musamman a wannan ranar ta Arfa, ranar da ake tagomashin rahama, ranar da Ubangiji yake amsa addu'ar masu addu'a, ranar da ake yanta wasu wuyaye daga wutar jahannama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da sifofinsa madaukaka ya sa mu a cikin waɗanda ake yanta wuyansu daga wutar jahannama, ake biyan buƙatunsu a wannan rana, ake share musu kuka, ake gafarta musu zunubai a cikin wannan rana mai tarin albarka.